Duk yadda mutum ya iya yaudara da munafunci da ƙarya, sai Allah ya kama shi kuma Allah ya tauza mu asiri. Shi yasa abin da Allah ya waje ka hukunci ne na Allah ba na mutum ba. Kuma in dai za a ci gaba da ɗauko waɗannan banzaye saka karu yayan bayi da mahaukata a ce su za su yi zaɓe domin ana ganin za a yi amfani da su, kuma turawa suke nuni da su domin za su yi amfani da su, kuma sun su ma agent ɗin turawa ɗin ne, to ba za a lafiya ba kuma za a yi zaɓe ba. Amma in za a yi zaɓe na su, na tabbatar maka PDP ba sai an je an yi mata taron dangi ba. Amma yanzu yadda ake a yi taron dangi shine mafi alheri, domin abin da isu kansu jam'iyyun ƙananan ba san ma me siyasa ba, hauka ake. Amma abin da nake so da kai shine, idan wannan sabon jam'iyya da za a yi za ta fito da tsari musamman yadda za a tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, da yadda gwamnati za ta yi bi tana tattaro tattalin arzikin ƙasar, kuma na kula cewa a cikin tattalin arzikin ƙasar nan suwaye suka tashi suke samun wani abu, suwaye suka tashi a bututu ba su da komi, ko ba gaskiya ba, a yadda za a taimaka musu, ya za a taimaka wa ilmi, a taimaka wa ainihin ƙungiyoyin lafiya, ya za a taimaka wa harkoki na tsaro, ya za a yi titina masu kyau, ya za a yi railway, ya za a yi a kyakkyauta abubuwan da mutane suke ci da suke sarrafa na yau da kullum. A dubi mutumin da yake baya da ƙarfi a taimaka masa, wanda ake ganin kuma yana da ƙarfin da ya yi nisa, a mishi haraji mai kauri domin a samu kuɗin a sa su a cikin baitul mali a riƙa taimaka talaka. Idan sun yarda da wannan kuma suna so su yi aiki da wannan, za su kai gaci. Idan ba su yarda ba, babu abin da su yi, ko ba ko su 10 ko su 100 ko su 10,000 ne. Magana ta biyu shine, a tsarin PDP za ka ga duk abin da PDP ta yi ba maganar demokradiyya. Na farko tukuna ba sa yin zaɓe a cikinsu. Duk lokacin da ka ji an tashi ana dabga rigima za a yi zaɓe, an wannan ya ci zaɓe wannan bai ci ba, ko mutane sun tashi su ce wannan suke ko ba sa so, sai a zo a ce an kawo da an kamo wani washi consensus candidate wanda kowa ya ce yana so kaza kaza kaza, sai a zo a ce an naɗa shi. Abin da ya faru kenan wajen zaɓen Bamanga Tukur. Bayan an taru an yi zaɓen fidda gwani a can arewa maso gabar jihohin, aka ba zo aka kada shi, wani ya samu kuri'a 10 wani shi ya samu kuri'a 2. Aka ce to ai shikenan a dawo a taso, aka tawo aka nan Abuja, aka ce an naɗa shi Bamanga Tukur shine chairman na jam'iyya. Na biyu, akwai ƙungiyoyi kamar su akwai wani aikin banza da suke kira Board of Trustees, wai taro ko kuma zauren amintattu. Waye amintaccen? Tony Anenih ko Obasanjo ko kuma Bamanga Tukur ko kuma sauran banza da cikin abin. Kuma kullum ba a zaɓe a ciki. Zaɓen da aka yi na farko na fidda gwani na PDP an yi shi a watan 3 a 1999 Jos. Ina nan tare da Obasanjo muka je ga kujera ta ga tasa jirgin samansa. Amma ƙarya yake, ba zaɓe aka ba. Kuma haka ba aka shi ya kada Alex Ekwueme. Amma mu mun san inda aka yi da aka za a kada Obasanjo, aka je cikin dare aka juya ƙuri'o'in, aka sayo stamfi da ake bugawa, aka zo aka yi stamfi aka ba da ƙuri'o'in, aka zo aka ce shi ya ci zaɓe. Alex Ekwueme ɗin ya kayar. Wai tun daga wannan lokacin har yau ba taɓa yin zaɓe a PDP ba. To idan su APC sami jami'ar da aka cewa za a kafa, musamman tsakanin Buhari da Tinubu, wanda ni duk mutane na ne, idan suka ce za su bi hanyar tafiyar da jam'iyya ba a bin gaskiyar fidda gwani kamar yadda aka yi zaɓe a Kano da Katsina da Bauchi da Kaduna da Niger, wanda duk wannan nasan CPC ne suka ci zaɓen. Amma aka zo aka yi hiyana, aka yi murɗa-murɗa, waɗanda suka ci zaɓen aka hana tsaya, aka yi son zuciya, aka sa waɗanda ba su suka ci zaɓen fidda gwanin ba, aka kuma zo aka kada jam'iyyar CPC. Kuma kai ka sani kuma kowa ya sani cewa a jam'iyyar ACN a kudu maso yammacin Najeriya su ma ba su yin zaɓen fidda gwani. In ma an yi, duk wanda Tinubu ya fito ya fitar shine mutum. Lokacin da suke zafin musifar Obasanjo ya matsa musu, yana ɗaura mutanensu, yana sa ana musu kama karya, a murɗe a ce sun ci kaza, sun ci kaza, sun ci kaza. Ai a lokacin sun yi kataɓu, sun yi rawar gani, saboda a lokacin akwai zafin ƙiyayya tsakaninsu da Obasanjo. Yanzu da Obasanjo ya gama ya watse ya lalace, ba abin da zai iya kuma a jihar tasu ciyar ba, sai kuma su suka dawo su ma ba sa yin zaɓen fidda gwani. To idan jam'iyyar APC da shi Buhari da shi Tinubu yana so suke so su kafa, ba ta yi da dimokuraɗiyya ba, ta yi da duk wanda za a tsayar ba sai mutane yan jam'iyya sun ce shi suke so. Kuma idan an yi zaɓen, duk abin da aka yi a faɗa, idan mutum ya kai bisa yadda doka ta ce ya kai, a ce shi ne ya ci, a ce ya ci.
Amma idan za su ci gaba da son zuciya sa waɗansu yara a gabansu su suke so domin su iya fadanci da munafunci da gulmace-gulmace, idan sun yi ba za su kai gaci ba, kuma ko sun kai su dubu ba su iya kada PDP ba. Saboda munafunci duk ɗaya ne, rashin gaskiya duk ɗaya ne, ƙulla-ƙulla duk ɗaya ce, kama karya duk ɗaya ce. To me za su gaya PDP kuma me za su gaya talaka cewa ya zaɓe su kai zaɓe PDP? So idan sun yi gaskiya za a samu zaman lafiya. Idan ba haka ba, Allah zai kawo wata kuwa, wani abu da zai wata guguwa za ta naɗa da su PDP da ACN da CPC da PDP duk su tarwatsa su watsa. Allah ya kawo ɗansu yara wanda za su gyara. Sojojinmu kuma da suke zuwa su yi sata suka mai da su cewa sai abin da suka yi za a yi jami'a, dukkan suna fatan Allah ya kawo wani bala'i da zai shafe yan maza ko ya huta tunda barayi ne.
Dr. Junaidu, bari mu koma baya. Maganar ka kan Attahiru Jega. Dokta, ai yawanci mutane za su ce ai ko an lokacin rajistar na an ga na'urori masu ƙwaƙwalwa ne aka yi amfani da su, mutane suka yi layi. Wasu har ma kwana suka yi don saboda su samu katunan nan, kuma daga ƙarshe aka ba su.
Kuma ka ga na'urar da ta yi aiki kuma da aka ba shi katin ta yi?
Eh dokta, na ga dai an yi layuka kuma an ba mutane kati.
In na sa kai layi a gidan nan, ka shigo nan ɗakin na baka takardar banza ka fita da ita, idan bata aiki sai ka shigo dan ka ga na shigo dan na an ga ka shigo nan kuma an ka fita da namba, wataƙila an maka lambar ran yatsan ka cewa ka zo ka yi rijista, amma an je rijista babu ita, kuma kwamfutoci gaba ki ɗaya sun abin nan sun watse, sun dankare, sai a ce kuma an yi gaskiya kenan. Hawa ma Nasiru, ya za mai da mu yara a girmance abokance a gaban dan Tahir Jega nake. Siyasa kuma shi bai santa ba, domin irinsu dama 'yan fadanci ne, 'yan abun nan su zagaya ne a ba su mukami. Bai taɓa tsaya ci zaɓe, in ya ci zaɓe a gamin da ci zaɓe, sai kuma rashin kunya ta baka kurum. Na'urar nan ba su yi aiki ba, bayan na su ma faɗa ba. Samun da in za ya yi article, ya yi rubuce-rubuce, ya yi abin nan sau da yawa, sauran jaridu sun faɗa. So magana ka ce dan ka ga mutum da ɗan guntun burgame ya zo ya ci kwamfuta ne an yi aiki, an yi abin da aka ce an yin bai yi ba, an zo ranar zaɓe bai, sai ka ce kuma dan je gani ya yi sai zama abin nan. Idan yanzu ya dubi gurin nan ka ga dai wannan silin nan ai fari ne, in ya ce na so wani abu baki da kai ka bi, ko in shi ya hallaka ya haukace, kuma ko duk mun haukace. Kuma ina kuɗin da aka ce ma an yi magana na'urar an ba wani kamfani ne wai shi Zenox, ina kuɗin ba da su, kuɗin ya fi biliyan 100, bai ba a yi aikin ba kuma babu kuɗin. Haba Nasiru.
Dokta, amma ana maganar shi Jega na ai ya samu yabo misali ma daga wajen ku dattawan Arewa cewa mutum ne.
Ni ba na cikin dattawan Arewa. Dattawan Arewa da na sani daga munafukai sai makafi sai jahilai da ba su yi karatu ba, sai waɗanda suke lalata 'ya'yan mutane suna koya musu luwaɗi.
Dokta, mu koma kan wannan maganar da akwai abin da nake magana, wasu da yawa da 'yan adawa sun yaba sun ce lalle babu shakka idan Jega ya riƙe wannan mukami za a yi gaskiya. Me yasa suka hango cewa kuma mutumin da ya fito daga jami'a ana ganin cewa babu shakka mutumin kirki ne?
Idan mutanen kirki ne kuma sun abin da suke a jami'a, me yasa duk jami'a da ke Najeriya ba da take tafiya daidai? Me yasa gabaki ɗaya harkar ilimin da aka ba su tafi da shi a jami'a da kuma guraren da ba jami'a ba duk abin ya watse? Inda sun iya dame su kasa gyara jami'a, aikin su ne abin da suka koya kenan, ba su da wata sana'a ita. Me yasa duk jami'o'in suke cikin hatsaniya? A yanzu haka da ake ciki akwai jami'o'in da suke a rufe, akwai jami'o'in da idan ka shiga za ka yi kusan shekara 3 sai ka shekara 10. Jami'ar da ya riƙe Bayero, ai gonakin kakanmu ne aka za ka Bayero, amma da ka soma koyar da aikin likita shekara 5 ake yi. Mafi yawan yaran da suka soma shiga jami'ar kowane sai da shekara 10. Ana tafiya da abin daidai kenan. Akwai ƙungiya ta gwamnatin tarayya da ake kira Nigerian Medical Council, wanda duk lokacin da aka makarantar koyar da aikin likita sai an zo an gani an tabbatar akwai na'urorin, akwai malaman sun dace, akwai azuzuwa. Suka je suka kafa a Bayero abin da za a yi shekara 5 saboda ba su cika ƙa'idodin da aka ce a yi ba. Kuma aikin likita ba zuwa za a yi abin da magana shi tare da ajali. Aka zo aka yi wani abubuwa aka ce aka ɗauke ma yaran tukuna, aka kai su Kaduna, wasu aka kai su Ilori, sannan su kare sai suka shekara 10. Wannan ya nuna maka cewa dan mutanen jami'a ne sun yi abin da suke, me suka iya. Domin ina son na gaya maka, mu fa nan dukan mun yi jami'a, abin da na fita da shi da gama boko shi bai fita da shi ba. Kuma abin da ya sani a sana'arsa na sha faɗa, ina jiransa har yanzu in zai ji wannan program naka, ina challenge nashi ya zo mu yi muhawara a talabijin da rediyo akan abin da ya sani a shanin harkar siyasa, domin shi political science ne. In kuma ya isa ya zo ya tunkare ni akan aikin likita.
To amma dokta, abun mamaki shine bayan zaɓen nan, maimakon a tsaya ana ta sukar Jega, sai aka koma ma misali wasu har yayya ga katunan ƙuri'unsu suke. Shin Jega ne ya sa su su yi wannan?
Wannan kuskure.
Saboda ba lalle ne kowa ya tsaya zaɓe cewa.
Ka yaga katin ka ba, me amfanin katin? Saboda wannan ra'ayi ne na mutum. Na farko dai tukuna, ai ni na je na yi rijista, amma dan zancen banza ne, ban ko ina ka takardar rijista tana hanyar zaɓe na ni ki zan yi zaɓen. Domin zaɓen da bai da ma'ana, in ka yi ma oho, in ma ba ka yi oho, me ka je kai zaɓen, me amfanin sa?
Ana sa ran cewa Jega fa shi zai yi zaɓen ma shekara ta 2015. Bayan haka kuma wannan dokta, bayan haka kuma ka san Turawa da kuma ƙasashen ƙetare yawanci sun ce ba a taɓa ma yin zaɓe mai gaskiya irin wanda Jega nan ya yi ba.
Ka yi da wannan, ai kai kana nan.
Masu duba zaɓe daga ƙasashen waje ne suka zo suka duba.
Nasiru, kai ka duba tsakaninka da Allah, kuma kai musulmi ne. Ka zagaya haga da aka yi zaɓen, don Allah da Annabi ina son ka faɗa da bakinka yadda kaga zaɓen, kaga ya kamata a ce wannan zaɓen ne ya dace. Tun da ake zaɓe a Najeriya, kuma na girme ka nesa ba kusa ba, ban taɓa ganin zaɓen da aka kashe mutane irin wannan zaɓen da Jega yi ba. Ni a wajena rai ya fi kowane abu muhimmanci a cikin kyautuka da Allah ya yi wa mutane. An kashe mutum ya kai 500 a Kaduna, ban da sauran jihohi. Na Kaduna na sani domin nan ka taɓa jin an yi wani abu inda aka salwantar da rayuka kuma don rashin kunya da kuma reni na bature da kuma ejin nasu irin su shiga su zo su ce wai wannan zaɓe shi ne ya fi kowanne kyau, in ban da reni. Kuma in an raina ka, kai ka raina kanka, don in ka raina kanka ai ka yi wa Allah mutunci. Waye baturin su, waye baturin, me ya sani a cikin tura? Mu mun je mun zauna cikin tura mun daɗe a cikin mu ma zuroyin mu mun auro tura muna yaya da su, balle shi zan je kana na yi ka. Saboda Allah ka bar wannan magana. Idan an yi abu ba daidai ba, ko ɗanka ne ko yayanka, ka ce ba daidai ba, abin da ka yi ka ce Allah ya shirye su, ko ba gaskiya ba, Allah ya nuna musu gaskiya. Amma ku ce dan bature ya ce abu daidai ne dole ya zama daidai. To bature ya ce Isa dan Allah ne, kai ka bar daidai musulunci ba, kai ka ce Isa dan Allah ne, ko ba haka ba?
To wai Dr. Junaidu, idan har a ce mutum wanda ya kai matsayin farfesa a Najeriya bai kai ya iya jagorantar hukumar zaɓe bai zaɓe, to in haka ne yaushe za ku amince cewa za a iya samun wani daga duniyar wata zai zo ya iya jagorantar zaɓen Najeriya ko ina?
Nasiru, ka san na yi siyasa a da ko? Ka sani ko ba sani ba? Ka san na taɓa cin zaɓe? Ka san kuma a cikin waɗanda suka ci zaɓen an bani shugabancin su, mun je Lagos da su? Waɗannan zaɓukan wanne ne professor ya yi? Akwai? Babu. So maganar aikin professor daban, maganar yin zaɓe ko kuma abin da ake kira management daban, ko ba gani ba? Don tafiyar da abu komai lalace akwai mutum yanzu a gidanka, matarka ba sai ta je ta karanta digiri a yin tuwo ba, amma za su taimaka tuwo ka ci, ta sa maka man shanu ka ci, ka kwanta ka jikinka ya abin nan. Inda in an zo za a zaɓi matar za ta yi maka tuwo, sai an zo an yi digiri na farko, an yi na biyu, an yi PhD, sannan an zo kuma an zagaya cewa to ma an za a yi, sai an sa talge ya yi minti kaza, sannan a sa daddawa lokacin minti kaza, ai to mu zai ci ba, ko ba haka ba? A komai na duniya akwai mutumin da ya iya ko ya karanta ko bai karanta ba, akwai mutumin da bai iya ba. Kuma mutumin da ya yi digiri a aikin kashi, ka zo ka ce ya zo ya yi aikin koyar da mutane tsafta, ina ganin ai ba gaskiya ka taka ba. So mutanen nan ba su iya ba, kuma an sa su ba su ɗaya ba su biyu ba. Ka san asalin ma irin wannan magana da kuke yi, wataƙila kuma ba ku fahimta ba. Ai soja shine so ɗaukan wannan professor ɗin iska yana danƙa su cikin mulki, shi bai kai ba, su ba su kai ba. Ni na tuna lokacin da wani bawan Allah yake gwamnan Kano, shi Sani Bello, daga nan ne aka so ɗauka masu PhD ana cewa zo su yi, dukkan su wanda aka gama da shi lafiya, baran baran aka gaba, baran baran. Amma an ɗauko waɗanda suke malaman makaranta ne, waɗanda digirin wasu ba digirin, sun zo sun yanki kuma an tafi lafiya. A duk cikin gwamnan da aka yi lokacin gawan suka shekara 7, ba mutum da ya fi kowa ƙarancin ilimi irin Audu Bako. Amma kowa ya san a Kano, a Najeriya ba taɓa yin gwamna ma'aikaci irinsa ba. Saboda in kuna son ku bi masu digiri, ku je ku bi su. Amma mun muna da digiri, muna da ɗaya, muna da biyu, muna da na uku, mun san ƙarya suke yi. Kuma inda duk mutumin da yake haziki ne ya ji shi ma sai ya ji ya yi PhD ya yi menene, waɗannan da suke koya muku wannan zancen banzan su ba su isa ba. Don mafiyansu in an ce daga na 1 zuwa na 20 ba sa ciki. Mu ne mafi yawan wanda suka yi likita, mu ne muke na 1, na 2, na 3, na 4 zuwa na 5. Kuma a mafi yawan kuma sana'o'i, lauya da injiniya sauransu, waɗanda suke can sama ne, wanda kai yana ce ya je tarihi, Tarihin Nufe ko tarihin wane ne, wannan ya je ya yi wannan Hausa, ko ya yi koyi tatsuniya, ko ya yi waƙa Shata. Waɗannan banza ne da can ba su da inda su sa suka je wannan, suka shiga wannan harkar. Idan mutum yana ya isa har yanzu ma da ba ma sana'ar, kuma na kusan shekara 40 da gama aikin likita, ya zo mu buga da shi, mutane su yi bahasi, su yanke hukunci waye ya san abin da yake. Kuma ina in gaya maka yanzu ina challenge, ina yi Jega ƙalubale, ni da shi mu zo mu buga abin nan. Kuma mun sha buga a gidan Aminu Kano inda ya director shekara 5, kuma mun buga yana ainihin shugaban jami'ar ita Bayero University. Ina gayyatar sa ta kan gidan rediyon ku ya zo mu buga ni da shi abin da ya sani a sha'anin siyasa. Ni a sa'an nasa na siyasa nake so buga da shi, don na san aikin likita banza ne, bai san komai ba. In na rubuta mashi aspirin bai iya ganewa.
Dr. Junaidu Muhammad, mun gode ƙwarai da Dokta, ko da yake ƙarshe baka taɓa gabatar da kanka a rediyo ba.
Assalamu alaikum Nasiru. To ai ni suna na Junaidu Muhammad, a Kano aka haife ni, iyaye na Sokotawa ne, aikin likita na koya, na yi makaranta a Kuka da Birnin Kudu, na yi karatu a Rasha inda ne likita na digiri likita na farko, na je na ƙara da karatu na a jami'ar London. Shikenan. Daga baya na zo na yi siyasa, na abu da na yi dan majalisa, ina wakiltar cikin birnin Kano, arewa maso yamma, har sau biyu na ci zaɓe, daga baya soja suka kore mu. Shikenan.
Yanzu dokta, me babban burinka ne a rayuwa?
Buri na cewa in ga Najeriya tana da shugabanni adalai, kuma cewa talaka shine abin karewa, shine abin tausayi, shine abin kyautatawa.
Me ka fi tunawa da shi a da wanda kake gani yanzu ba a yi?
Na farko da shugabanci. Wallahi Nasiru, idan na dubi yadda Najeriya take da shekara 50 da suka wuce, na ga abin da ke faru yanzu, wallahi lokaci sai ka ga na kwalla. Domin hatta yan waɗanda suka yi jam'iyyar da muka yi hamayya da ita, mutane suka yi NPC. Idan ka dubi mutumin da ya NPC komai lalacewa tsada, kuma wanda ma ya fi lalacewa, ka haɗa shi da wanda yake yau gwamna ko yake minista, wallahi sai ka tsammani kamar ɗan wuta da aljanna ne. Domin mutanen da sun san mutunci, sun san ya kamata, kuma ba san sai abin kunya za su ce mishi a sha. Amma yanzu iskanci da abin kunya shine ala. Kuma abin haushi, hatta waɗanda suka yi NPC a da, yanzu abin da suke yi ya fi ba iskanci waɗanda ma ba su yi NPC ba. Ha kuma tsofin jam'iyyu kamar UPN, kamar Action Group da NCNC da kuma UPN da NPP. Idan aka ci gaba da haka, duk abin da ka gani na duniya, ai shugabanci shine ala. Kuma daga nan da aka baka yancin mutane da haƙƙinsu ba ka kare ba, to aka da maka kai halakakke ne. So mafiya da mun shiga wannan haka yau shekara 63, in ma aiki nake dole na yi retire. Kuma haka ba, don duk abin da kai kawai shekara 60 kuma sai dai kuma gangare. Kuma in an banni, in dai ba wani ikon Allah ba, in an ce zan ci gaba in yi wata shekara 60, ni kana zan ce ba na so. Wala Allah in na shekara 30, in na ƙara shekara 30, zan kai wajen shekara 93. Mutumin da ya kai shekara 90 din ma sai da kyar za a gangara. Yanzu ke gama kashe da matsala da wanda sassa na jikina, kusoshin jikina. Ina ɗan shekara 63, na ƙara 30 kuma ya. Ni abin da ke burina shine in ga ƙasar nan tana ci gaba, cewa ana kamanta adalci kuma ana samun shugabanni da suka dace ba shugabanci. Amma idan kullum za mu riƙa wato kin abin, akwai abin da suke cewa kowace ƙwarya da abokin burminta. Muna ganin gaskiya mu danne, muna ganin ana yin abubuwa kowa ya shu, kowa kansa ya sani. To wallahi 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 Nasiru, ko baɗe ko bajima, ƙarshen mu tasku. Kuma wannan munafincin aje a ɗauko mutane a ce za a yi karɓa karɓa, an zo yanzu sun karɓa sau ɗaya, sun karɓa sau biyu, suna so kuma su tazarce har illa masha Allahu, ai muka ji a kanmu.
To Dr. Junaidu, a ƙarshe, yaushe kake so ka zama cikin ajin dattawan Arewa ne? Kullum an kawo wannan magana sai kai watsi da ita.
Saboda dattawan Arewa na sani yayin iska ne. Mutumin zai je ya ɗauki 'ya'yan mutane ya koya musu ƙazanta. Mutumin zai zo da sunan yana kare Arewa, ya je a nan a bashi kuɗi, ya koma kuma yana rashin kunya na bakinsa na ƙofa. Wannan in shine dattijan Arewa, ina son ba na son zama dattijan Arewa daga nan har in ji kabari na. Amma idan an samu shugabanni, kuma ai da an yi dattawan, na bi Aminu Kano tun da na soma har aka ƙara jam'iyyar nan ba wanda taɓa jin baki mu. Ko ba ka ba? Yanzu ma idan dattawan suka fito, wannan san dattawa ne, to zan ga mutunci su. Abinda bai da Nasiru, dan iska tantiri mara kunya ƙazami ya zo ya ce shi zai shugabance ni, to wallahi bai isa ba. Kuma in za a yi magana nan ba a zama a tambayi shawarar mutane, sai kowane banza ya taso ya zo Abuja ya ce shi ne shugaban Arewa. In wannan shugaban ko duniya shi za ta tashi ba zan bi su ba. Amma wallahi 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 Nasiru, nan da duk na ga wanda na san ya fi ni, Kuma na tabbatar in yi shugabanci zai kyautata a mutane talakawa, ammawa, wallahi zan bi shi. Kuma in an ce in yi shara kare ko in share abin nan toilet salga, wallahi zan yi. Domin ni mutum ne mai amince mutane suke amintattu, domin Allah ma ya ce mu amince mutane mutattu. Kuma Allah ya ce idan an yi mana zalunci, an sa mana zalunci mana shugabanci, mu yi bore mu ce ba mu yadda ba. Saboda ni ina kan wannan, kuma wallahi ba zan canza ba. Kuma dama akwai hadisi da ke cewa idan mutane suka lalace sai ba su shugaban daidai da su. Idan sun ga abin ya dame su, shugaban na da za musu, suka ce Allah ya abin ya yi musu waɗannan mutane, ya ba su mutane ki, Allah baya karɓa addu'a. To muna cikin wannan matsaya a Najeriya. Saboda ka ce ni in zo in waɗanda mutane kuke shugaba, ni a waje na haramu ne in bi ƙazami ko sha-sha-sha. Kuma shari'a ba ta yadda cewa mai ido yana nan, mai lafiya, mai ilimi ba, ka ɗauki jahili musaki makawo kashe za ka sa shugabanci ba. Inda aka faɗa haka shari'a. Na ƙalubalanci duk wanda ya ce akwai inda aka ce a wannan shari'a, ya zo ya gaya mana inda aka faɗa shari'a.